Farashi ba mu dai da ƙasar farashi da ya huce daga 100,000 abin da ya sama har 700,000 har miliyan 1.
Firgici ne ke dira zukatan masu niyyar layya a bana da zarar an faɗa musu farashin raguna. RFI Hausa ta ziyarci wata kasuwar raguna a birnin Legas don jin halin da ake ciki.
Gaskiya farashin raguna bana sai dai alhamdulillah. Farashi ba kamar yadda aka saba kowace shekara ba, domin bana abubuwan sun tashi fiye da yadda ake sayarwa a kowace shekara. Tunda a shekarar baya ana samun ragon naira 70,000, 80,000, 150,000, mafi girmansa 170,000. Amma a bana ragon 250,000 ma gaskiya bai kai girman na irin yadda za ka kwatanta shi ba a yadda ake sai da shi.
Ko da dai kusan ɗaukacin farashin kayayyakin masarufi sun yi tsada a Najeriya sakamakon faɗuwar darajar naira, matsalar da ta shafi tsadar ragunan a bana.
Ba ma yin noman alkamar da zai iya riƙe mu ya kuma riƙe dabbobin nan namu. Dole sai an kawo alkama daga wata ƙasar, an zo an sarrafa ta, sannan dusan da suka kawo suka sarrafa, mu kuma su sayan mana. Kaga kaɗan ka ce dala ba ta aiki a wani gurin ba, to dala kuma ta yi aiki a wani gurin.
To ko me kwastomomi ke cewa?
Domin ni dai tun safe na fito nake yawo tun daga can nake neman ragon da zan siya. Aka na wani rago ɗan ƙanƙani aka ce min 130,000. To kaga wannan rago sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsadar rago dai yayi ya kai inda ya kai. Sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwa.
Wannan a taƙaice kuɗinsa zai kai naira 180,000.
Wannan ɗan ƙaramin?
Wannan ɗan ƙaramin kuɗinsa zai kai 180,000.
To.
Eh.
To kamar wannan fa?
Wannan farashinsa naira 260,000 da 70.
260
Da 70. Haka wannan shi ma 260 da 70.
Babu sauƙi.
Gaskiya dai sauƙi na Ubangiji.
Amma bayanan da na tattara sun nuna cewa an fi samun sauƙin farashin raguna a arewacin Najeriya fiye da nan kudanci saboda jigila da kuɗin man fetur da haraji.